Shiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Ga labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanan su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci zaman majalisar zartarwa na farko bayan dawowarsa daga Riyadh na ƙasar Saudiya. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta yi zanga-zangar nuna rashin amincewa da ƙarin farashin lantarki da gwamnatin ƙasar ta yi. 'Yan sanda a Abuja sun kama 'yan fashi da makami tare da shan alwashin ci gaba da murƙushe ayyukan ta'addanci. Wani masanin kiwon lafiya a jihar Kano ya bayar da shawarwarin hanyoyin kaucewa yaduwar cutuka sanadin zafi ga ƙananan yara. A yau muna Litinin 5 ga watan Zulƙida shekara ta 1445 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 13 ga watan 5 shekara ta 2024 miladiya. Da fari kanan labaran kuka kalla, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci zaman majalisar zartarwa karo na biyar a shekarar 2024. Kafin zaman da ya gudana a yau, Tinubu ya rantsar da sabbin kwamishinoni biyu a hukumar ƙidaya ta ƙasa. Haka kuma biyun da aka rantsar yau, shugaban ya rantsar da wasu, wato kafin kwamishinoni biyu da aka rantsar yau, shugaban ya rantsar da wasu kwamishinoni 17 a ranar 14 ga watan Maris ɗin shekarar da muke ciki. Daga bisani kuma shugaban ya jagoranci zaman majalisar zartarwa ta ƙasa a fadarsa. Daga cikin waɗanda suka halarci zaman akwai mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima, sakataren gwamnatin tarayya, shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayya da shugaban ma'aikata na ƙasa da sauran ministoci da dama. Wannan shine karo na farko da shugaban ya jagoranci zaman bayan da ya tafi ƙasar Saudiya halartar taro. Shugaban ya dawo Najeriya bayan da 'yan ƙasar ke tunanin ya shafe lokuta bayan kammala taron a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta shirya zanga-zangar lumana domin nuna rashin amincewa da ƙarin kuɗin lantarki da aka yi a ƙasar. Ƙungiyoyin NLC da TUC sun ɗauki matakin zuwa ofisoshin rarraba wutar lantarki da kula da ita domin nuna rashin amincewarsu a kai. Ƙungiyar sun yi zanga-zangar ne a yau a jihohin Najeriya. A jihar Kano ma mataimakin sakataren ƙungiyar ƙwadago Abbas Ibrahim ya ce sun ɗauki matakin haka ne ganin yadda aka ƙara kuɗin wutar a ƙasar. Ya ce ma'aikata ba za su lamunci matakin da gwamnatin ta ɗauka na ƙara kuɗin wutar ba. Ƙungiyoyin sun gudanar da zanga-zangar yau a dukkanin jihohin Najeriya kuma suke nema da a janye ƙarin kuɗin wutar da aka yi. Gwamnatin tarayya ta yi ƙarin kashi 300 na rukunin A da suke samun wutar lantarki na awanni 24 kamar yadda suka bayyana. A jihar Filato ma ƙungiyar ƙwadago ta rufe ofishin rarraba hasken lantarki a Jos, babban birnin jihar, yayin da suke gudanar da zanga-zangar lumana a yau. Mambobin ƙungiyar sun cika makil a ƙofar shiga hukumar kula da rarraba lantarki ta ƙasa. Yayin zanga-zangar an hango jami'an tsaron DSS, 'yan sanda da hukumar kula da wato hukumar kare fararen hula ta NSCDC. Matakin rufe ofishin rarraba hasken lantarkin ya biyo bayan ƙara farashin wutar da aka yi a kwanakin nan, wanda ƙungiyar ta ce ba za ta lamunta ba. Ƙungiyar ta buƙaci a soke batun ƙarin wutar wanda ta ce ba za su yarda da haka ba. Haka zalika sun ɗauki matakin hakan ne domin ganin an wato karaɗe ofisoshin rarraba wutar lantarki a Najeriya domin nuna rashin amincewarsu akan ƙarin kuɗin lantarkin da gwamnatin ta yi. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutane biyu tare da yin garkuwa da wasu 10 a gidan kallon ƙwallon ƙafa a Kaduna. 'Yan bindigar sun ritsa mutanen ne a gidan kallon ƙwallon ƙafa a Kaduna, sannan suka yi awon gaba da wasu mutane 10 bayan sun kashe biyu daga ciki. Ɗaliba mai sanin makamar aiki Rukayya Musa Muhammad na da ci gaban labarin.
'Yan bindiga sun kashe mutane biyu tare da garkuwa da mutane 10 a wani gidan kallon ƙwallon ƙafa a Kaduna. 'Yan bindigar sun kashe mutane biyu tare da yin garkuwa da wasu 10 a wani sabon hari da suka kai kan al'ummar Ida da ke ƙaramar hukumar Kagarko a jihar Kaduna. Lamarin dai ya faru ne a ranar Larabar da ta gabata lokacin da mutane ke kallon wasan zakarun Turai tsakanin Real Madrid da Bayern Munich. Wani babban jami'in gwamnati a ƙaramar hukumar Kagarko wanda ya nemi a sakaye sunansa saboda tsaro ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Lahadi. A cewar sa, ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe ɗin ɗan uwa ne ga tsohon shugaban da ya taɓa riƙe Ida, wato Felix Ibrahim. 'Yan ta'addan sun shiga ƙauyen ne da misalin ƙarfe 9:30 na dare, inda suka fara harbin 'yan kallo ba ƙaƙƙautawa.
A yayin da ake gudun tsira, an harbe mutum biyu har lahira yayin da aka yi garkuwa da mutane 10. Ya ƙara da cewa wasu sun samu raunuka na harbin bindiga kuma an garzaya da su asibiti domin kula da lafiyarsu. Da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Mansur Hassan, ya ce a jira za a ji daga gare su zuwa nan gaba. Rukayya Musa Muhammad a labaran Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku manta labarai kuke kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, X da kuma TikTok, duka a Matashiya TV. Ko kuma wato ku bayyana mana labarin abin da yake faruwa a yankunan ku, ko bayyana ra'ayinku a dangane da labarai ko shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan sako. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Al'ummar anguwar Rimi da ke Zangon Kataf a Kaduna sun shiga cikin zulumi bayan da wasu 'yan bindiga suka hallaka wani soja tare da yin garkuwa da abokiyar zaman mahaifiyarsa. Sojan da aka hallaka mai suna Yahaya Ayyuba an hallaka shi kamar yadda guda cikin 'yan uwansa kan Chiyok Solomon ya tabbatar yau Litinin. Ya ce sojan ya koma gida ne daga birnin Legas a jiya Lahadi, kuma 'yan bindigan suka shiga gidansa da misalin ƙarfe 11 na dare. Ya ƙara da cewa a ƙoƙarin su na tafiya da abokiyar zaman mahaifiyar tasa ne ya yi ƙoƙarin hanawa suka hallaka shi. Wani Angelo Tagwai ya ce sun yi ƙoƙarin kiran jami'an tsaro domin kai musu ɗauki a yayin da lamarin ya faru. Sai dai jami'an 'yan sanda ba su ce komai ba a dangane da lamarin har zuwa wannan lokaci. An shawarci iyaye da su kasance masu kula da 'ya'yansu wajen yawaita ba su tsaftataccen ruwan sha akai-akai da kula da iska a wajen da suke mu'amala ta yau da kullum. Kwamar Awal Zakari Ayagi, masanin kan kiwon lafiyar yara a Kano, shine ya bayyana haka a cikin shirin Ana Yi da Kai na Matashiya TV. Ya ce yawaita baiwa yara ruwa zai taimaka wa fatarsu da bakinsu daga bushewa. Sannan ya ce akwai buƙatar iyaye su dinga kula da shige da ficen iska a wajen da yaran ke kwana tare da rage yawan cunkosansu domin kaucewa yaɗuwar cutuka, musamman waɗanda suka shafi fata.
Kamar misali, akwai ƙurarraji da suke damun yara.
Eh. Na'am.
Za ga cewa ƙurajen zafi, wanda ko a da ma za ka ji ana cewa ƙurajen zafi.
Eh. Mm.
To amma wannan yanayin zafin da yayi yawa, to ƙurajen za ka ga sun yawa.
Na'am. Na'am.
Za ka ga ƙananan yara suna fama da irin ƙananan ƙurarraji a jikinsu, duka jikinsu haka, irin waɗansu irin su farankama da sauran irin wannan ƙurarraji.
Mm. Na'am.
To kaga wannan zafin shi yake kawo wannan, domin fatar tasu za ta ɗumama ne.
Na'am. Na'am.
Kuma in ba ta samun iska isasshiya, to sai ƙurarrajin sai su fito a jikinsu.
Sai su fito a jiki, na'am.
Yauwa. To kuma rashin iska da samun cunkoso sai ka ga suna saurin yaɗuwa daga wannan zuwa wannan. Idan suna kwanciya gu ɗaya, to sai ka ga wannan wani ya ɗauka yau daga jikin wani.
Wani ma ya ɗauka daga jikin wani. Mm.
To kaga wannan abu ne wanda ya kamata iyaye su kula da shi.
A cikin shirin, Comrade Awal Ayagi ya bayyana wasu cutuka da ke kama ƙananan yara a lokacin zafi, wanda ya bayyana daga ciki akwai ƙyanda, sanƙarau, bushewar fata da sauran cutukan ƙuraje da suka shafi fata kai tsaye. Za ku iya kallon cikakken shirin daga ranar Laraba a shafin Matashiya TV na YouTube. Rundunar 'yan sanda a babban birnin tarayya Abuja sun sha alwashin ci gaba da murƙushe ayyukan ɓata gari da ke addabar jama'a. Kwamishinan 'yan sanda a Abuja Bernard Igwe shine ya bayyana haka yau yayin da yake holan masu laifin ga wato da jami'an ta suka kama. Daga cikin waɗanda aka kama akwai 'yan fashi da makami, masu satar mota da sauran masu aikata laifuka daban-daban. Haka kuma akwai makamai da dama da aka kama daga wajensu da kuma zunzurutun kuɗi naira 2,230,000. Sannan an ƙwato motoci shida, bindigu ƙirar gida da harsashi mai yawa. Daga cikin waɗanda aka kama akwai wasu 'yan fashi biyar waɗanda 'yan asalin jihar Nasarawa ne. Sannan kwamishinan ya ce sun fara bincike kan mutuwar wani Khalid Bichi wanda aka tabbatar da mutuwarsa, kuma ya tabbatar da cewar za su yi binciken da ya dace a dangane da lamarin. Baki ɗaya labaran kenan a madadin kowa da kowa, musamman ɗaliba mai sanin makamar aiki Rukayya Musa Muhammad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima ku.